Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ko kafin silica gel, bayani akan silica gel. Za ku ga wannan abin, a ina ake samun wannan abin, ko kuma a ina ka taba ganin sa? Akwai wanda ya taba gani wannan abin? A ina ka taba gani? Da yake yanayin inda ka tashi zaka ce ba za ka gani ba. In aka kawo sabon abu ko sabon takalmi ko wani atamfa ko wani kaya, in ka buɗe cikin za ka ga wannan kawai a jefe a ciki, sai ka rasa me amfaninsa. A nan aka ce maka "Do not eat", kar ka yadda ka ci. In ka bari a wani waje kuma fa, yaro zai ɗauka shi, yaro ba ruwansa, zai ɗauka ma abin sayarwa ne, wani abu mai daɗi ne, madara ne, zai ci guba ya je mutu. Don haka sai aka ce "Do not eat", kar ka yadda ka ci. In za a yi abbreviating za a ce "Don't eat", kar ka yadda ka ci. Sai aka ce "Throw away", ka jefar. Ka jefar. Lokacin da ka buɗe kayanka, sabon takalmi, sabon jaka, sabon kwamfuta, sabon kayan electronic, sabon TV, a cikin kwalin sai ka ga an jefa wannan ya dawo. Kana buɗewa wani zai ce, "To wai wannan abin me amfani shi?" Wani ma zai ɗauka ya ajiye, bai san me, ko dai za ka ɓare ne ka yi wani abu, ko dai kaza ne amfaninsa ne nake so in faɗa. An ce kar ka yadda ka ci, ka jefa a kwandon shara ko ka ƙona. Kar ka bari duk wani abu mai hatsari, za a ce kar ka bari inda yaro zai taba. Da zan aje a nan bari, yaro bai sani ba, wani yana wasa, tsayinsa ya kai nan, sai ya zo ya ɗauka. Wani ma zai ɓuya, sai ya je waje, sai ya ce ya samu abinci, sai ya ci ya mutu. Kuma ka kashe shi, kai kai sanadiyan kashe shi. Duk wanda ya sanadiyan mutuwan wani sai ya yi kafaran azumi 60. Ko ɗanka ne kai sanadiyan mutuwansa, sai ka yi azumi 60 a jere. In ba haka ba, ka je lahira ka shiga wuta. Wa man katala nafsan mu'minan muta'ammidan ko fa jazaohu jahannam. Bayani akan silica gel. To me amfaninsa? Yana hana raba. Bature sun yi kwamfuta, sun yi TV, takalmi, jaka, yadi. To ta ina ake kawo sa? Musamman kayan wuta. Yanzu kamar wannan akwai batir a jiki, wannan akwai batir, ba a saka shi a cikin jirgin sama. A ina ake kawo sa? A cikin jirgin ruwa. In ka saka wannan a jirgin sama, me yasa ba a saka abu mai batir a jirgin sama ko mai wuta? Ana tafiya a sama, jirgi yana tafiya ne shi ba da sitari ba, ana da kwamfuta yake aiki. A ƙasa akwai kwamfuta a airport, ana jituwa da shi. Wannan da a ce zai yi spark ɗan kaɗan a cikin jirgi, kwamfutan da yake cikin jirgi zai rikice. Da a ƙasa ne za a tsaya ka kashe, to amma yana sama, shikenan saƙon da ake ba wa jirgin shi ma sai rikice, nan yayi spark, nan yayi spark, ko kuma wuta ya kama wannan a sama. Duk mutanen da suke cikin jirgin nan da kayan duk za a yi asaran su, za su mutu, su rugurguzo su zo ƙasa. Don haka yanzu wannan ko za ka biya 100,000, da wuya a sa a jirgi a kawo, sai dai hanya ɓoyayye. In ka je airport, kafin ma ka fita da kayanka, ko wannan airport ɗin ka je, za a ce ka aje kayanka, akwai inda za ka ɗaura kayanka sai ka bar shi. Kwamfuta zai ɗauke wani abu da bel zai ja sa ya sa a cikin kwamfuta. Yana zuwa in akwai ƙarfe ko batir ko abu mai hatsari, sai a ce a fitar, ba za ka tafi da shi ba, sai dai ka jefar ko kuma ka bari a airport. In a Saudiya za ka kawo, za a ce akwai hatsari, ba a shiga jirgi da shi, sai dai ka je ka sa a jirgin ƙasa ko ka jefar a airport ko ka koma, amma ba za ka shiga ba. Saboda me? Kar ka je akan abinka da bai taka kara ya karya ba, ka sa miliyoyin mutane asara ko kaya, ko kuma jirgi ya fashe a sama, ko kuma wani hatsari ya tashi. Haka kai ma ko ka ɓoye a jikinka, za a ce ka zo ka wuce, sai ka zo ka shiga jikin wani abu, kwamfuta ne haka a tsaye, za ka wuce ta gabansa. Kwamfutan duk abin da yake jikinka zai nuna musu. Wani yana zaune a gaba, ya sa monitor a gaba yana kallo. Kana shiga gaban kwamfutan, duk abin da ka san ƙarfe ne a jikinka, ko batir ko wani abu daidai da makulli, sai kwamfutan ya ce ma akwai abu a jikinka, ka koma. Sai ka cire mukullin ka aje, za a ce ba mamaki mukullin nan ma akwai hatsari, don haka za a sa a jirgin ruwa a kawo. Duk abin da ake kawo mana na electronic ko wani abu a jirgin ruwa. Jirgin ruwa kuma in aka yi lodi, kafin ya zo Najeriya zai ɗauki awa, wata ɗaya, wani jirgin ruwa wata 2, wasu ma watanni kafin ya dawo. To akwai raɓa da zai iya taɓa wannan nan wajen, raɓa ya shiga, sanyi da yake cikin wannan ruwan, raɓa zai shiga. To shi wannan abin duk inda ka aje shi, raɓa baya zuwa wajen. Yanzu da a ce nan wajen raɓa yana kama nan wajen, ko kuma danshi danshi a lokacin damuna, ko wani abin da yake fita a ƙasa, in na kawo wannan na aje, duk raɓan da ya zawo zai tsotse sa. Kamar abin nan ne tafarnuwa a gargajiyance, duk inda ka aje tafarnuwa, raba baya zuwa wajen. Duk wanda yake haɗe tafarnuwa, zaka ga abin da ya shafi raba ko sanyi baya kama shi. Irin ƙananan cututtuka wanda yake kawa mutane hatsari, Ko irin na bacteria za ka ga baya kama ka. Me yasa? Saboda suna tsotse wayannan abubuwan. To wannan shi ma tafarnuwa ne na Bature, amma silica gel guba ne. Duk inda ka zo ka aje shi, raba baya zuwa wajen. To sai ana so a kawo min wannan, kawai an sa a cikin kwali, sai a ɗauko wannan ɗaya sai a sa kawai. Duk ko wata nawa yi akan ruwa, ina zuwa sai in ga abu na a bushe, na cire. Raba bai bata batir ba, ba zan ga tsatsa a nan ba. Amma da haka kawai za a sa min, in yayi wata 2 akan ruwa, ina zuwa sai in ga nan tsatsa, nan wajen yayi kaza, nan wajen ba mamaki wani abun ma ya lalace. Dan haka mu da muke amfani da electronic, yanzu a ce ina son aje wannan ko tarukuce na wannan, kawai in na zo na sa a cikin leda ko na sa a cikin wani abu, sai in ɗauki wannan kawai, dama ina da su da yawa, sai in jefa kawai in aje. Duk yadda za a yi, ko kwanaki da ruwa ya zo ya cinye mu, muka tafi har muka sake koma, in na zo na buɗe wannan sai in ga normal. Amma da ban sa wannan ba a ciki, kawai na bar kayan electronic ɗina, lokacin da na zo ina buɗe sai in ga wannan tsatsa ya ɓata, nan wajen har ya cinye, nan ya yanke, nan wani waya ya lalace, nan wajen ya fara kasa kasa, nan jaje jaje. Amfanin silica gel kenan. Ko da ka gan shi a cikin wani abu, ka cire, in kana aikin electronic sai ka ɓoye, zai maka amfani. Amma ni yanzu ba a cikin abu na cire ba, musamman na siye sa, musamman na siya tirim aka kawo min, babu a nan garin, a China. Gashi nan an kawo. Duk lokacin da zan yi amfani, za ku ga zan ɗauki ɗaya kawai sai in jefa haka, in ya ƙare kuma sai in sake sayan wani. Duk inda ka buɗe sabon abu, jaka ne, TV ne, mai a cikin kwalin ka luran akwai wannan, to kawai sai ka cire ka aje, wata ran zai maka amfani. Kar ka bari inda yaro zai taba, saboda guba ne. Wannan shi ake cewa me? Silica gel. Idan kuka je kuka ga jikin transformer, transformer akwai hatsari, shi yasa ake wa transformer gini. Transformer shi ma akwai mayen ƙarfe a jikinsa. In ka zo kusa da shi, in yana aiki ba a kashe ba, in kai wasa akwai inda in ka je mayen karfen nasa da na jikinka zai ja kai manna ka a jikin transformer ka mutu. Don haka ba a zuwa kusa da transformer, musamman manya-manyan transformer, za ku ga an rufe shi haka. Me yasa? Akwai wani wajen da in ka je, kamar mayen ƙarfe da mayen ƙarfe, zai iya janka ya je ya haɗa ka da wannan ya kashe ka. A jikin transformer za ku ga wani abu kamar kofi ko kamar kwalba inda ake zuba mai. Transformer yana da mai. To wajen man nasa za ku ga wani abu kamar kwalba ko kofi, za ka ga a cikin akwai irin wannan, amma ba takarda ba, za ka ga kamar tsakuwa tirim haka a ciki. Silica gel ne tirim za a zuba. Me amfaninsa? Lokacin da 'yan NEPA suka kawo man transformer suka zuba a cikin tankin transformer, ba mamaki man akwai ɗan ruwa-ruwa haka, ko lokacin damuna ko lokacin wannan ruwa ya shiga ciki. To silica gel ɗin nan yana ji an zuba man, sai ya janyo ruwan duka ya tara a jikinsa, sai ya matso ya zuko raba-raban da ruwan duk sai ya tara, sai ka ga transformer yana aiki mai kyau. Amma akwai ruwa fa, transformer zai lalace. Kowane transformer, in dai babban transformer, an ka lura a gefe za ka ga wani abu kamar kofi ko wani abu ɗan ƙarami, wani ɗin za ka ga a zahiri a sama, wani a ɓoye, za ka ga silica gel irin wannan. Idan kai wannan za ka ga wani abu ne kamar tsakuwa, ko da yake abin nan ɗin akwai tauri, kamar tsakuwa haka za ka gansa tirim a ciki kamar tsakuwa. Wayannan ɗin shi ake cewa silica gel. Amfaninsa shine duk inda kayan electronic yake ana so ka sa a wajen saboda gudun raba. Abu na ƙarshe za mu bari Allah ya kai mu karatunmu na gaba, bayani akan thunder arrester, mai riƙe tsawa ko mai kare tsawan. Allah ya kai mu a sati mai zuwa zan yi bayani, sai mu ɗaura kan YouTube, wanda ya tambaya sai ya gani. Yau darasinmu guda biyu, sati mai zuwa za mu shiga sabon darasi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu.